Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga wato ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, da kuma wato hare-hare na wato ƙasar Rasha a wato ƙasar ta Ukraine. Da dai sauran irin labaran da muke tafe da shi. Kai dai mai sauraro, gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.
Shugaban gwamnatin Jamus mai barin gado Olaf Scholz ya buƙaci samar da ingantaccen albashi ga ma'aikata. Yana mai cewa mutane da dama sun yi aiki tuƙuru tsawon lokaci da dama da albashin da bai taka kara ya karya ba. Shugaban mai barin gado, wanda ya bayyana haka a sakonsa na ranar ma'aikata da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce wannan ya sa ya goyi bayan ƙungiyar ma'aikata mai ƙarfi da samar da albashi da ma'aikaci zai rayu cikin rufin asiri. Ya ce yin hakan zai ƙarfafa rayuwar al'umma da ma zamantakewarsu a ƙasar. Scholz ya ce wannan shine ginshiƙin abin da ranar ma'aikata ta duniya ke nufi. Ranar da aka ɗabbaka a shekarar 1890 a matsayin rana ta haɗin kai da goyon baya ga ƙungiyoyin ƙwadago a faɗin duniya. Taken bikin na bana shine haɗa ƙarfi da ƙarfe. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta Jamus ta shirya taruka da dama tare da kiran ƙarin albashi don kyautata rayuwar ma'aikata. Amurka da Ukraine sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta samar da kuɗaɗe don sake gina ƙasar. Gwamnatocin biyu sun tabbatar da hakan jiya Laraba a Washington. Kawo yanzu dai Amurka ba ta fada cikakken bayanin yadda yarjejeniyar za ta kasance ba. Sai dai an yi amannar yarjejeniyar za ta baiwa Amurka damar cin moriyar albarkatun ƙarƙashin ƙasa na Ukraine, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga kamfanonin fasaha. A waje guda kuma, mataimakiyar Prime Minister Ukraine kuma ministar tattalin arziki Yulia Svyrydenko ta ce Ukraine za ta ci gaba da yin iko da albarkatunta a cikin yarjejeniyar da Amurka. Sai dai kuma shugaba Trump da yake jawabi ga 'yan jarida ya ce Amurka za ta amfana da Ukraine fiye da gudunmawar da ta bayar. To, ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban riƙo na ƙasar Koriya ta Kudu Han Duck-soo ya sanar da yin murabus. Sanarwar murabus na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa yana so ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa, inda kafofin yaɗa labaran Koriya ta Kudu ke cewa zai ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a ranar Juma'a. Ana ganin Han a matsayin ɗan takarar jam'iyyar mazan jiya a daidai lokacin da jam'iyyar ta ra'ayin riƙau ke cikin halin tsaka mai wuya sakamakon sanya dokar ta ɓaci da tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya yi a watan Disamba na 2024. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta ce daga ranar 1 ga watan Yuni mai kamawa ba za a bar mata maza su buga ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafar, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ba. Hukumar ƙwallon ƙafar ta ce ta yi gyara a manufofinta sakamakon hukuncin Kotun Ƙolin Ingila kan ƙudurin dokar samar da daidaito. Ita ma hukumar ƙwallon ƙafa ta Scotland a yau Alhamis ta sanar da cewa za ta aiwatar da makamancin wannan mataki na haramci ga mata maza daga kakar wasanni na 2025 da 2026. To, ƙarshen labarin kenan a halin yanzu.
Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto muku su daga nan sashen Hausa na DW. Kin namu na yau za ku ji cewar hukumar zaɓen Najeriya na shirin bijiro da wani tsari na ganin an karɓe ikon naɗa kwamishinonin zaɓe na jihohi daga hannun shugaban ƙasa. A halin yanzu ana ci gaba da gwabza fada a ƙasar Yemen tsakanin Amurka da mayaƙan Huti. Za mu ji halin da ake ciki. A ɓangaren shirye-shirye kuwa, za mu ji halin da kafofin sadarwa na jamhuriyar Nijar suka tsinci kansu a ciki da kalubalen da suke fuskanta tun bayan barkewar cutar COVID-19 a shekarar 2019. Bayan sa za ku ji yadda al'ummomin Najeriya mazauna nan tarayyar Jamus ke bikin haɓaka zumunci da zamantakewa a nahiyar Turai baki ɗaya cikin shirinmu na al'adu na taɓa kalashe. Za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku cikin wasiƙun masu sauraro, kazalika za mu duba abin da kuke faɗi a dangane da shirye-shiryen namu a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook. Amma yanzu kai tsaye za mu fara da tarayyar Najeriya. Ya zuwa yanzu dai ƙura ta lafa, harkoki na yau da kullum kuma sun fara kankama bayan da gobara ta ɓarke a inda ake ajiyar makamai, ko kuma ce rumbun ajiyar makamai na sojoji na Najeriya da ke barikin Giwa a Maiduguri. Wakilinmu a Maidugurin, Al'amin Suleiman Muhammad, ya duba mana halin da ake ciki bayan wannan gobara ta daren jiya.
A wata sanarwa da rundunar sojojin Najeriya ta fitar, ta ce tsananin zafi ne da ake fama da shi ya haifar da wannan gobara a rumbun ajiye makamai na barikin Giwa. Manjo Janar Abdulsalam Abubakar shine sabon kwamandan rundunar haɗin kai wanda barikin yake ƙarƙashin ikonsa.
At approximately 23:30 hours on April 30th.
Ya ce da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar 30 ga watan Afrilu na wannan shekara ne aka samu gagarumin fashewar abubuwa masu ƙarfi a ɗaya daga cikin wuraren da muke ajiye makamai a barikin Giwa. Wannan abu da ya faru ya haifar da tashin hankali ga al'ummar gari. Fashewar ya faru ne sanadiyar tsananin zafi da ake yi a Maiduguri da sauran sassan Najeriya.
In Borno as well as other regions of the country.
Yanzu haka dai mutane da ke gidajen da ke makwabtaka da barikin sun fara komawa gidajensu, inda suka bayyana cewa sun samu gidajen sun lalace, wasu karafuna kuma sun lalata kwanukan yawancin gidajen. Baba Gana Goni Umar wani mazaunin unguwar da ke makwabtaka da barikin Giwa ne, ya shaida min halin da ake ciki.
Alhamdulillah, yanzu dai komai ya yi sauƙi. Ana ta zirga-zirga, mutane suna zuwa, kowa yana dawowa gidajensu, ana harkoki. Yanzu hanyar na wannan ta Giwa Barracks ana ta bi, mutane kuma kowa ya dawo gidajensu. Kowa in ya shiga gida sai ya ga wannan karafunan da ya faffashe na jiya da daddare. To ana ta wasu bullet, wasu ma wasu karafunan da wanda ba san ma kansu ba. Kuma yawanci mutanen da suke kusa da wannan Giwa Barracks ɗin, yawanci kan kwanukansu ya fuffuɗa. Mu ma nan namu gidan namu gashi nan, kwanukan mu gaba ɗaya wannan bullet ɗin ya fuffuɗa.
A cikin ƙwaryar Maiduguri kuwa mutane na ta yin harkokinsu kamar ma ba abin da ya faru. Sai dai mutane da suka shiga damuwa akan abin da ya faru sun nemi hukumomi su ɗauki matakan magance aukuwar wannan matsala, kamar yadda Baba Ahmad Umar ya shaida min.
So gaskiya wani abu da ya faru, a gaskiya mun ji tashin hankali sosai ba kaɗan ba, mu jama'ar Maiduguri. So duba da yanayin wannan hare-haren Boko Haram da yake ƙara ƙaruwa a wannan yanayi na kwana biyun nan. So gaskiya abin mun ji tashin hankali sosai, kuma muna kira da gwamnatoci, gaskiya ya kamata ta ɗauki mataki, ko da ma dai a gidanta ne abin ya faru, ta ɗauki mataki mai girman gaske mai amfani wanda wannan abin kada sake faruwa, duba da yanayin tashin hankali da mutane suka shiga gaskiya.
Ko me ya kamata a yi a magance sake aukuwar irin wannan haɗari? Tambayar da na wa Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya kenan, wani masanin tsaro a Najeriya.
Hana aukuwar shi shine dai to ci gaba da duba yanayin ɗakin yadda yake, musamman lokacin zafi ɗin nan da ya kamata ana ɗan buɗewa ana samun iska. Mun san abubuwa ne wanda yake bai kamata a bar su ga hakan nan ba ba tare da kulawa ba, amma idan lokacin zafi ya yi hakan nan, dole ne a sa ido a ga ɗakunan suna da irin fanka ɗin na mai ba da ventilation.
Wannan haɗari na gobara a rumbun ajiye makamai na zuwa ne a daidai lokacin da ake shaida ganin dawowar hare-hare daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP, abin da ya sa masana tsaro da masharhanta suka nemi jami'an tsaro su ƙarfafa bincike kar ya zama akwai manakisa a ciki. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya na wani yunƙuri na ganin an karɓe ikon naɗa kwamishinonin zaɓe na jihohi daga hannun shugaban Najeriya domin kyautata ingancin zaɓe a cikin ƙasar, saboda kawar da zargi na sanya waɗanda ke da alaƙa da jam'iyya mai mulki a waɗannan mukamai. Wannan ya sanya mai da martani bisa duba da tasiri da zai yi wajen kyautata ingancin zaɓe a wannan ƙasar ta Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya tana son ne a yi gyaran fuska a kan sashi na 14 sakin layi na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, wanda ya baiwa shugaban Najeriya ikon naɗa kwamishinonin zaɓe a jihohi 36 da Abuja, domin a karɓa wannan ikon daga hannunsa. Tana son ne a maye gurbin kwamishinonin zaɓen da daraktocin kula da harkokin zaɓe tare da baiwa hukumar ikon naɗa su maimakon shugaban Najeriya. Malama Zainab Aminu jami'ar yaɗa labaru ce a hukumar zaɓe ta Najeriya.
Fa'idan shi shine ya daɗa tsabtace zaɓen, ya kawo inganci da nagarta a harkan zaɓe ɗin, ya daɗa tabbatarwa mutane cewa hukumar zaɓe har kullum burinta shine ta gudanar da zaɓe da zai zama karɓaɓɓe a Najeriya da ma idon duniya baki ɗaya.
A lokutan baya dai an sha turka-turka tsakanin 'yan siyasa da ke jam'iyyar adawa a kan zargi na cewa shugaban Najeriya na naɗa 'ya'yan jam'iyyarsa a matsayin kwamishonin zaɓe a matakin jihohin Najeriya 36 da Abuja. Ana zargin cewa waɗanda shugaban ƙasar ke naɗawa 'yan siyasa ne da ke goyon bayan jam'iyyarsa. Tuni 'yan siyasa suka maida murtani akan wannan yunkuri da hukumar zaɓen ke yi. Sanata Ahmed Babba Kaita ɗan jam'iyyar adawa ne a Najeriya.
Wannan ƙuduri da hukumar zaɓe ta ƙasa ta kai ya yi daidai a daidai wannan gabar. So ne ma ya wuce nan. Kamata ya har ciyaman ya kasance ba shugaban ƙasa yake appointing ɗin shi ba. Yanzu in ka ɗauki ƙasar South Africa, da kwamishinonin da shi ciyaman ɗin duk babu wanda shugaban ƙasa yake appointing. Wannan zai ƙara gyara zaɓe, zai ƙara ba mutane confidence, zai ƙara kawo zaman lafiya duk bayan in an gama zaɓe. Maimakon a gama zaɓe a yi ta tashin hankali ana ba a yadda ba a yadda ba. Waɗannan abubuwan an bi su, ina ganin za a samu maslaha.
Waɗannan kwamishinonin zaɓe dai su ake baiwa ikon kula da yadda ake gudanar da zaɓuɓɓukan.
To masu sauraro, su daga cikin mahimman labaran da muka kawo ma kenan a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin labaranmu na gaba domin ka ji irin abubuwan da za mu tauma da shi, tun daga wato abubuwan da ke faruwa a yankin wato ƙasashen Sahel na wato hararen 'yan bindiga da wato yawaitar wato taɓarɓarewar tsaro wanda ke ƙara kamari a wato wasu ƙasashen na yankin Afirka. Sai dai wato wasu masana shari'a na ganin cewa babu shakka dalilin da ya jawo haka wato rabuwar kai tsakanin wato ƙasashen Afirkan baki ɗaya. To dai na makama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Sannan kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ki mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.